Tabɗijam, ta inda ya fi siriri dai ta nan yake fara tsinkewa. Ana maganin kumburi sai ga ƙaba ya samu. A daidai lokacin da Najeriya ke fama da yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci irin su Boko Haram, ISIS, kwatsam sai aka ji ɓullar 'yan ta'adda, 'yan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya. Daga baya-baya ma sai aka ji wata sabuwar ƙungiya mai suna Lakurawa ta ɓulla. To a yanzu haka ma ga wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ita ma ta ɓullo. Gwamnatin jihar Kebbi ce ta bayyana damuwa kan ɓullar wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci mai suna Sai Malam. Tana mai gargaɗin cewa ƙungiyar na ƙara zama barazana ga tsaro a wasu sassan jihar. Mai bawa gwamna Nasir Idris shawara na musamman kan harkokin tsaro na cikin gida, Kanar Hassan Riba mai ritaya, shi ne ya bayyana haka a wannan Laraba ta gabata yayin wani taron masu ruwa da tsaki da Sufeto Janar na 'yan sanda Olatunji Disu. Riba ya ce an fara gano ƙungiyar ne a masarautar Zuru, inda jami'an tsaro suka samu nasarar tarwatsa mambobinta. Sai dai ya ce a baya-bayan nan an kuma sake gano su a yankin Argungu. Ya ce babbar matsalar da muke fuskanta a yanzu ita ce ɓullar wata sabuwar ƙungiya ta ta'addanci mai suna Sai Malam. Mun tarwatsa su a Zuru bayan gano su, amma kwanan nan sun sake bayyana a Argungu. A cewarsa, ana zargin mambobin ƙungiyar da amfani da jini wajen gudanar da ayyukansu na al'adu da kuma tsafi a tsakaninsu. Ya ce lokaci ya yi da 'yan sanda za su mai da hankali kan wannan sabuwar ƙungiya tare da ɗaukan matakin gaggawa a kanta domin kawo ƙarshenta tun kafin lamarinta ya ta'azzara. Riba ya kuma jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro, sarakunan gargajiya, shugabannin al'umma domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a faɗin jihar gabaki ɗaya. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar na ci gaba da tallafa ƙoƙarin gwamnatin tarayya wajen yaƙi da rashin tsaro ta hanyar samar da kayan aiki, saurakin kayayyakin tallafi ga hukumomi da sauran jami'an tsaro. Bugu da ƙari, ya bayyana cewa an tura jami'an 'yan sanda na Mopol zuwa ƙaramar hukumar Danko Wasagu domin daƙile shigar 'yan bindiga tare da ƙarfafa tsaro a yankuna da suke fuskantar barazanar tsaro. Yayin da yake nasa jawabin, mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda mai kula da ayyuka DIG Operations Suleiman Abdul, wanda ya wakilci IGP ɗin, ya buƙaci a gaggauta tattara duk wasu bayanai da taskance su akan wannan sabuwar ƙungiya da ta ɓulla domin ɗaukar matakin gaggawa kafin ta zama babbar barazanar tsaro a yankin. Ya kuma alkawarta cewa za a bi diddiginta har sai an tumɓuko ta daga tushenta. Abdul ya kuma jaddada cewa akwai buƙatar ƙara sanya ido akan hanyoyin ruwa da kuma ƙauyuka da ke iyaka da wasu koguna, yana mai cewa masu aikata laifuka kan yi amfani da waɗannan wurare wajen safarar makamai da sauran haramtattun ayyuka nasu. A zuwa yanzu dai babu cikakkun bayanai a game da ayyukan wannan sabuwar ƙungiya, ta ya take gudanar da ayyukanta, shugabancinta, yadda take samun kuɗi da sauransu. Amma za mu ci gaba da binciko diddigin waɗannan ayyukan wannan ƙungiya, sannan duk abin da muka samu za mu zo mu labarta muku. Duk dai akan batu da ya shafi tsaro, na ci karo da bidiyon wani matashi wanda bidiyo ne wanda ya bada tausayi matuƙa, inda ya bada labarin yadda 'yan bindiga suka danna masa man fetur sannan suka cinna masa wuta suka kuma yi tafiyar su. Amma da ke da sauran shan ruwa, Allah ya taimake shi ya yi ta birgima a ƙasa har wannan wuta ta mutu ya samu ya tsira. 'Yan bindigan dai sun tarar da shi a gonarsa ne yana aiki, yayin da suka cin masa suka buƙaci ya ba su waya da sauran kayan masarufi da ya gwada babu, suka kuma tambaye shi mahaifinsa mai kuɗi ne, ya ce mahaifinsa ba mai kuɗi ba ne. Nan kuwa suka ce to kuwa ai zai yi ba wa aya zaƙi. Nan suka danna masa man fetur suka cinna masa wuta suka yi tafiyar su.
Saman kai, ta saman kaina suka kyarta ma a sha leta, suka kyarta kawai suka tafi su. Ina ta ihu wayo wayo, ina mirgina, ina mirgina, ina mirgina cikin ƙasa, Allah ya sa wuta ta mutu. Yanzu dai muna nan cikin garin Katsina, gaskiya ba mu koma gida ba. Muna nan gidan Sabon Layi, gidan Marigani, daidai da gidan 'yan gudun hijira. Ba mu ma da wajen zama. Farko dai ina gona, ina aiki, sai 'yan ta'adda suka zo, ban ni ban san sun taho ba. Sadda zan diba sun ƙure min, kafin in ruga sun haye min. In na ruga kuma za su harbe ni. Sai na tsaya. Suna tsaya suka tambaye ni kuɗi da waya Na ce ban da su. Suka ce ubana na da kuɗi. Na ce a kaga gidan mu ɗin ma dama an tada mu. An zo an kore mu, ba mu nan gida. Ni ma nan noma na zo yi na gona, lokaci ya zo yi. Suka ce to lalle za ka ci ubanka. Suka ja ni, suka kai ni gindin beji, suka ɗaure ƙahuna, suka ɗaure ma hannuwa, suka zuba min fetur ga saman kai, ta saman kaina, suka kyarta ma a sha leta, suka kyarta kawai suka tafi su. Ina ta ihu wayo wayo, ina mirgina, ina mirgina, ina mirgina cikin ƙasa. Allah ya sa wuta ta mutu. Ina nan zaune sai ga wani bawan Allah sai zo ya taimaka haite da ni, aka kai ni cikin gari asibiti. Suka ƙi ta nan kusa da Muru makiya. Da suka ƙi ta, aka yi da ni Katsina. Aka zo Katsina General, aka ƙi ansa. Suka ce mu je Ɓata Gara. Muka je Ɓata Gara, su ma suka ce gaskiya ba su aiki su, mu taho medical. Kafin mu taho medical, sai wasu bayan Allah nan suka ce mu mu zo wani gari nan Kawari na hanyar Yar Gamji, akwai wani bawan Allah na nan mai bada maganin wuta. In muka zo wurin shi, in Allah yadda zai ba mu magani, da yadda Allahu, in Allah da za ta warke. Muka taho nan, ya zo mana magani, ya shashafa mana magani, sannan muka dawo cikin gari.
To, da ina da ina ka ƙone?
Gashi nan ga huska da wuya da ƙirji nan, kuma da hannuwa na.
To, kamar ka baro garin koko wani hali ake ciki inda aka yi ma wannan abu? A katamai wani gari ne aka yi ma wannan abu inda kuke zaune da?
Ruma Hura Girke, ƙauyen Ruma ne.
Wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Batsari.
To, yanzu yaya yanayin jikinka ganin ga alamun taban wuta nan kamar yadda ka faɗa?
Eh, jikina wani bi ina jin zafi, wani bi kuma da sauƙi sauƙi. In na sha kamar ruwan sanyi tana min sauƙi. Wani bi kuma in rana ta yi dole sai dai in koma cikin inuwa, ban iya wani yawo.
To, da suka kunna ma wutan nan, tahiya suka yi koko sun tsaya su ga tana ta ci? Me tsammanin ka ya faru?
Eh, akwai dai harko mashin da yake mashin biyar ne suka tadda ni. Huɗu suka tafi, ɗaya ya tsaya. Yana dai ta kallo, yana ta mirgina dai, wutar bata mutu ba, shi ma ta ya banni nan wurin. To bayan ta yi Allah cikin ikon Allah sai wutar ta mutu, yana cikin mirgina.
Mirgine, to hannunka, to ya kasance ga yanan kuma hannunka da ƙuna. Shi me faru?
Eh, shi ma ai wuta haka wajen kwanciya ne da yake gehe haka na kwanta. Da yake kaga ai duk gehen hagu ne ta tuya da nan gehe na.
To bayan nan ya kasance cikin garin Katsina ka dawo koko ya abin ya kasance za ku koma gida?
A yanzu dai muna nan cikin garin Katsina, gaskiya ba mu koma gida ba. Muna nan gidan Sabon Layi, gidan Marigani Bebeji, gidan 'yan gudun hijira. Ba mu ma da wajen zama.
To ya rayuwa take kasancewa, abinci da kuma inda kuke zaune din?
Eh, abinci sai dai mu je irin abincin da Mangal ke raba shine muke amsawa muna ci.
To shi ya muhallinku da kuka baro can, gidajenku da sauransu?
Suna can mun baro, ba mu da halin zuwa.
Menene fatanka ko me kiranka?
To muna fata dai ga wannan gwamnati, Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya kawo mu ƙarshen wannan abun kuma kowa ya koma gidansu lafiya. Allah ya ba mu arziki mai albarka da damana mai albarka.